Bauchi bai san jihar Bauchi, sai dai su mutanen jihar Bauchi muna san Buhari, ko mun taimaki Buhari, ko mun zaɓi Buhari tun a CPC, tun a ANPP ake zaɓen Buhari a jihar Bauchi, har aka zo CPC, har aka zo irin wannan, babu jihar da ya ci da gagarumin rinjaye. Shi bai san waɗanda suke son sa, domin mutanen Bauchi mu muke son Buhari, Buhari baya son mutanen jihar. Ina faɗa al'ummar jihar Bauchi, ni in dai guri'a ta ce ni ba zan zaɓi Buhari ba, sai dai wanda za su zaɓi Buhari su zaɓe shi. Mutumin nan shi ya kafa kwamiti da kansa waɗanda za su binciko mar gaskiyan al'amuran abin da yake faruwa a jihar Bauchi. Akwai Adamu Adamu, akwai Kana Lamido Ali, akwai wasu shugabanni wanda an yi zama ɗaya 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 da shi, ya tabbatar halin da jihar Bauchi nan take ciki, amma ya gagara cewa komai a jihar Bauchi. Sai yanzu gashi abun kunya wanda da mu yan APC nan daga an yi muna cewa PDP ita ce barayi, su ne kaza, ashe jam'iyyar APC ita kuma idan kai satan in kana son buya jam'iyyar APC zaka zo ka buya. Yau Ahmadu Mu'azu kowa ya sani yanda aka yi tutiya da jaridu da komai ana neman sa a ƙasar nan. Ka duba Malam Isa ya gudu irin bita da kulli da aka masa da riƙe gidansa da aka yi da wane ne EFCC da sauransu, amma yanzu ana neman sa aka zo aka kaza a ƙasar nan. Ka duba yau Talban Katagun, ka duba duka waɗanda suke shiga, ina suke waɗannan mutum 10 da ake magana, su Yayalle, su Babiyo Garba Gamawa, su Kaulaha da duk waɗanda su Baraden Katagun, ina suke? Suna cikin jam'iyyar PDP. Allah ya kada su ya kawo jam'iyyar APC. To yanzu ma wallahi ina tabbatar ma in Allah ya yarda a jihar Bauchi, talakawan jihar Bauchi, wayannan duk taron tsintsiya ba ɗauri mutum 10 nan koda sun dawo jam'iyyar APC, ina tabbatar ma rabon jam'iyyar PDP ne ko kuma jam'iyyar PRP ko wata jam'iyya za ta yi gwamnati a jihar Bauchi. Amma yau Ahmadu shekara nawa baya ƙasar nan, ya gudu yana wasan ɓoye-ɓoye da mutane, amma ya gudu ne don ya dawo APC, ya dawo Najeriya. Kai jam'iyyar APC na gaya ma ita ce mafakar ina Okabiyo da yaya ake ana ta wasan kura da shi a EFCC, amma da ya dawo jam'iyyar APC yanzu ka taba ji ya zama jam'iyyar APC ita ce in ka cuci talakawa shine idan ka gudo ciki sai a yaye maka, babu wani maganar EFCC yanzu a Najeriya. Yanzu ka duba gani yau tsabar rashin sanin darajar mutane, gwamnatin nan wai ta ɗauko wani yana zagin kakakin majalisa na ƙasa, wai ƙungiyoyi suna kawo masa mubaya'a, wai shine aka bashi kwangilan ya bakanta Yakubu Dogara don wani ma wanda ba ɗan yankin da Tafawa Balewa Bogoro ba wai ya zo ya ci ɗan majalisar tarayya a wurin. Wannan ba maganan kage bane. Ai lokacin da ya ci mutuncin Kaura, ya zagi Kaura, ya zagi Isa, ya zagi Ahmadu, duk manyan nan ba wanda bai zaga ba. Da ya dawo daga Abuja, Kaura ya kare ministansa. Ka je kofan gidansa akwai gini da ya barkate wanda babu tsari, ya gagara ɗora koda block ɗaya koda wani abu, amma yanzu ka je har ya sa musu kofofi. In ba kwangila ba ina yake samun kuɗin? Ni da mota na ɗin nan na kai shi kwaran Abuja, da mota na na kai shi kwaran Kano, wallahi kenan nake gaya ma, ni ba irin rantsun wa'ancan nake ba. Da mota na ɗin nan mun tafi da shi Zaria, ba yanda ban shiga da shi ba, shi ya sani, ni na sani. Bai ya zo da kansa ya magana. Ko barin gaya ma in dawo da kai abin da ya dame ni a jihar Bauchi. Hudubar da zamu yi ko faɗan da zamu yi wa talakawan jihar Bauchi yanzu mu yi kiyamar laina akan mu, wallahi mu duba cancanta, mu watsar da maganar jam'iyyar APC, mu zaɓi wayanda suka dace. Akwai 'ya'yanmu, 'ya'yan jihar Bauchi fitattu, kowa ya sani. Wallahi mu dawo da rakiyan wayannan taron tsintsiya babu ɗaurin nan, mu dawo daga rakiyan su, mu zo mu sa jihar Bauchi a gaba. Kuma ina kira wa 'yan takara da na jam'iyyar PDP, Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi da Alfate da wannan ɗan Ningi Shaibu Madaki, duka ina musu kira don Allah don Annabi su ji koken mu, su dawo a haɗa kai mu yi abu guda ɗaya don mu kada jam'iyyar APC a jihar Bauchi, domin mu jihar ne damuwar mu, ba wani wuri ba. Yau gwamnatin nan da ta yi abin da ya kamata al'umma, wallahi ina cikin gaba gaba wanda zan bita. Ni ba ina magana ne don abin da zan samu ba, ba ina magana ne don menene ni zan samu al'umma ba za samu ba ko hanya ba. Ba irin wannan kalaman nake ba, ba irin wannan shiga gidan rediyo nake ko ka bani kuɗi ba. In ka ganna a gidan rediyo kuɗin aljihuna ne zan biya, ba irin wayannan mutane bane. Mu damuwar mu yanzu muke tasowa ko mun haifi 'ya'ya, yau ina rayuwar 'ya'yanmu za su shiga, me muke ciki? Ko mutanen jihar Bauchi in ba su sani ba, gwamnati a farko ne takan kamanta kyautata muku, ba idan ta zo tafiya ba. Ina tabbatar muku wannan gwamnatin wallahi duk wanda ya zaɓe ta a yanzu ya zaɓi fitina a kansa in dai a jihar Bauchi ne, domin bai taimake mu a farko ba. Farkon hawansa baya kula kowa, baya jin maganan kowa. Yanzu ne da ya ga uwar bari yake so yake bin mutane, wai a dawo a zo a haɗa kai ko a zo a tafi ko za a yi aiki. Wanda bai taimake ka a yanzu ba ina kake idan an kwambi ko ka tafi? In ka tura shi yanzu tafiyar da zai ya san ba zai sake dawowa ya nemi gwamna ba, ina kake zaka zo ka zaɓe shi? Yau gwamnatin jihar Bauchi nan, mu 'yan jihar Bauchi ne, mu muna magana abin da ya dace. Wallahi ko baya cikin jam'iyyar APC, yau ina jam'iyyar APC, idan yayi ba daidai ba dole mu faɗa. Yau gwamnatin nan abu ɗaya zaka duba tun da ta fara aiki, don Allah shi.
Kansa gwamnan ya fito ya gaya mana aikin da ya fara ya kare shi a jihar Bauchi. In Allah yadda ma Allah ba zai ba shi nasara ba, domin shi da kansa yake faɗa. Jihar Bauchi in an kyautata wa mutanen jihar Bauchi za su maka, in ba su kyautata maka ba komin iyawanka komin yaya da ƙarfin Allah za su tumɓuke ka. To ina son 'yan jihar Bauchi, 'yan uwana talakawa, ba masu manyan riga masu zuwa su zalunce mu ba, mu tumɓuke wannan bawan Allah da ƙarfin Allah. Kuma kowace irin jam'iyya mu zaɓa idan mun zo zaɓen gwamna, haka sanatoci in mun zo zaɓe, kada mu yadda mu kuskura mu jefa wa ɗan APC ko da guda ɗaya. Idan mun yi haka wallahi ina tabbatar ma za mu kada su. Ai wancan karan manyan suna nan kuma aka faɗi, yanzu ma suna nan kuma za a faɗi, wata jam'iyya ta kafa gwamnati.
Nasiru Ibrahim.